Makara gare su, yadda su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun ka zama kagara da makara ga makosan yan bid'a da mushrikai, haka mu ma mun zama muku kagara, kashin bakin tulu yan bid'a. Mun zama muku kashin bakin tulu, bai hita bai shiga, ba a iyawa da mu, ba a iya lankwashe mu, kuma ba a iya kare mu. Don Allah a riƙe da mu. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Abin ƙarfin Allah ne ai, ba namu ba. Wallahi ba mu da ƙarfin da muke iya kare kanmu. Allah ne ai riƙe da mu, Allah ne ai riƙe da wannan addini. Wagga tahiya wallahi da kuka gani, tahiya Allah ta taso mata ka sha wahala wallahi. Taso mata Allah ya kare ka. Tun sadda aka yi mata kulle-kulle, Allah in an ga wani ya taso yana gwagwarmaya, sai a ce to ai wani na da an gwambale shi, wannan tahiya fa ta kare. A gwambale shi a gaba ta kare ba, karuwa ta yi. Shi sai ya koma labari kamar ba a yi shi ba. Wanga ya taso a ce a gwambalewa ne, yan siyasa su ja shi, ai kai attahiyar yanzu in mun ka ja ka mun san kana iya ka yin ungulu ga wannan masallacin. To babu shegen da kawai masallacin ga kafa ungulu, wallahi babu shi. A jaye shi, ya jaye, ya koma kamar ba a yi shi ba. Kuma masallacin na nan, kuma tahiyar na nan. Shin tun sadda suke gwambalewa suna tahiya, don Allah gaba mun kai ko baya mun kai? Kun taba ganin mun yi baya? Gaba mun kai, gaba, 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 gaba na mu insha Allah. Ila al-amami, ila aljanna insha Allah, sai aljanna. Wagga tahiya ba wadda ake karewa ta ba insha Allah, don ba mu adda ita ba. Inda mu adda ita da an kare ta, amma ba ta mu ta ba. Ƴan siyasa su yi bakin ƙoƙarin su, miyagun mallamai fada su yi bakin ƙoƙarin su, sarakunan gargajiya su yi bakin ƙoƙarin su, miyagun mutane su yi bakin ƙoƙarin su, su bar ta nan tana nan tsaye daren daƙau tsayin alihi. Ko insha Allah ba su yi, da ikon Allah ba, da ikon Allah, da ikon Allah ba za su yi ba. Don haka duk wanda ya wa wani da'a game da shar'antawa abin da Allah bai yi izini game da shi ba, kuma ya riga ya san haka, kuma ya yi muwafaka da shi, ya bi shi, to ya tara shi da Allah, ya sanya shi abokin tarayya Allah. Saboda haka sai Allah ya ce wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In kun kabi su kuka yi musu da'a, wallahi tabbas ku mushrikai ne, mushrikai kuke. Sai a samu mutanen kirki, sai kaga wai mutum dan banza ya jingira kai ne ga mutumin kirki. Mu kadurawa na kadurawa wa kuke? Kun yarda da aqida Abdul Qadir Jilani? Abdul Qadir Jilani, ku samu wani littafi nashi, Fatahur Rabbani, Al-Fatahur Rabbani, yake cewa salullaha wala tasalu ghaira, ista'inu billahi wala tasta'inu bi ghairi. Wai haka bi ayi wajhin talqahu gadan wa anta tunazi'uhu fi dunya muqbilun mu'ridun anhu muqbilun ala khalqihi, tushriku bihi wa tunzilu hawaijaka bihim wa tata'allaqu bil muhimmati alaihim. Yake cewa Abdul Qadir Jilani ke cewa haka ba, yake cewa sallallahu wala tasalu ghayrahu, ku roki Allah ga ku roki wani Allah. Wasta'inu billahi wala tasta'inu bi ghairihi, ku nemi taimako ga Allah ba ga wani Allah ba. To ga aqida ta Abdul Qadir kuna bisa gare ta ba zai ku da kuka ɗauki Abdul Qadir Allah, Allah kun ka ɗauke shi ba. Duk abin da a cikin littafai ne ba ku tare da shi. Wai haka bi ayi wajahin talqahu gadan, yaya za ka haɗu da Allah ko gobe? Wa anta tunazi'uhu fi dunya, kana jayayya da Allah a duniya. Allah ya faɗi kai ka faɗi, Allah ya ja ka ja, kuma za ka haɗu da Allah? Wa anta tunazi'uhu fi dunya tunzilu hawaijaka bihim mu'ridun anhu muqbilun ala khalqihi. Kai ka kau da kai daga Allah, ka huskanci talikai, ka hita batun Allah, yanzu talikai ka huskanta, mutane ka huskanta.
Ka yi tabbatun Allah. Tunzul hawa'ijaka bihim, kana saukar da bukatocinka ga mutane, mutane kaka saukar da bukatocinka gare su. Kai wanda ka tahiya ya isko wani mutum mai kuɗi ko wani mutum ɗan siyasa ya saukar da buƙata ta zuwa gare shi, ya zai haɗu da Allah? Tunzul hawa'ijaka bihim wa tata'allaqu bil muhimmati alaihim. Sannan muhimman abubuwa waɗanda an daidai ku ratayo ga Allah, kuna ratayowa gare su. Kun ratayo ga talikan Allah, kun ratayo ga shehunai, kun ratayo ga waliyai, kun ratayo ga kabora, kun ratayo ga waɗanda itatuwa da duwar watsu waɗanda kun ka dogara gare su maimakon Allah, bukatunku kuna rataya su gare su. Wata ta'allaqu bil muhimmati alai. Eh, yoshe kuka jingina kanku ga wanga mai wagga aqida, alhalin ku daban, wagga aqida daban? Wanda bai yarda da aqidar mutum ba yana cewa tare da shi yake. To Allah madaukakin sarki yake cewa wa in adatumuhum fa innakum laminal mushrikun. In kuka yi musu da'a, to tabbas kuna cikin mushrikai in kun yi musu da'a. Su wane ne Allah yake magana akan wannan? Wato Allah yana magana da musulmi waɗanda suke ana ganin rauni, mushrikai na iya jaye su. An ka tura wasu daga cikin Ahlul kitabi wai su yi ma wasu muminai tambaya, wai in an ka wayi gari ɗayan mu yaga akwai a ta mutuwa, ya kashe ta? Ya ce Allah. To da Allah abin da ya kashe da kai ne da abin da kuka kashe, waccan cinta a ci? Wai da wanda kuka yanka da kanku da wanda Allah ya kashe ya mutu ba sai wai cincinta da a ci? Kaga wanga abu yana iya ɗauka hankalin jahili wanda bai sa addini ba. Sai Allah ya ce wa in adatumuhum fa innakum la mushrikun. In kun yi musu da'a game da halitta masai, ganin cewa yankan Allah na, to kun koma mushrikai. Duk wata dubara da za a yi maka don a halitta maka haram, in kai yadda ka bi, to ka koma mushriki, don ka bi wani Allah, ka bi shar'anta wani Allah. Ha? Don haka wanda ya musu da'a game da shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba, ya koma mushriki. Kamar yadda Allah ya ba da labari cewa wanda ya yi ma malamai Yahudawa da malaman Nasara da'a game da halitta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halitta, to ya riƙe su uwayen gida ko madabai Allah, ya riƙe su alloli. Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. To waga aya manzo Allah ya karanta ta gaban wani ana ce mai Adi bin Hatim. Lokacin da ya ji manzo Allah ya karanta ta, sai ya ce ya Rasulullahi, inna lasna na'buduhum, ai manzon Allah ba mu bauta musu. Sai annabi ya ce ashe ba su kasance suna halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta ba, ba suna haramta muku abin da Allah ya halitta ku haramtar da shi ba? Sai ya ce eh, haka ne kam. Sai manzo Allah ce to ai ita ibadar ta su, bautar su da kai kake na yi. Don haka duk wani ya ce maka kai wani abu na ibada kai yi, to ka zan ya zan Allahnka. Don haka da an ce an ga wata yau, bari mu komo cikin magana gida. Aka ce an ga wata, ina aka ga wata? An gane shi a Nijar, garin musulmi. Kamar da ya faru bana ko? Bara ne ko bare can? Bare ne ko? Bara ai gaba ɗaya an kai sallah ko? Aka ce an ga wata Nijar, sai suka ce a to ai Nijar ta. Kaga ma ba wai Nijar ta. Nijar ko ƙasar arnata ko? Saboda haka abin da an gani Nijar ko ba ku aiki da shi. Sarkin ganin wata ya tsaye ba a yadda ba. Sarkin ganin wata. Kun san da yawa mutane an rudar da su da cewa wai faɗa muka da sarki. Ba mu faɗa da sarki. In hasali kai ku bari in gaya muku, sarki shi ka faɗa da mu. Ba muka faɗa da shi ba. In gaya muku dalili. Akwai wasu waɗanda an ka tura su rinka ɓacin mu, su rinka cin zarafin mu.
Matsala ta kai kotu, wannan alƙaliya ta rance muna da Allah, wallahi tsakani da Allah za ta shari'a. Alƙalin ta rance da Allah, wallahi gaskiya za ta yi. An ka kawo ga wata gaba da ta gano rashin gaskiya abokan shari'ar mu, ta ɗauke shi ta tura gidan yari, ta ce ta yanke belin shi. Gidan sarkin an ka aiko ana kiranta, ana cikin kotu ba a hita ba, an ka kira ta gidan sarki, ta zaka da kukanta ga hawaye, ta ce wallahi ita shari'a gaba ta iya don an hana ta ta yi adalci. To ashe mu ka faɗa da shi ko shi ka faɗa da mu? Shi ka faɗa da mu. Misa baki ne ga shari'ar da muka ba da shi ba, in dai ba shi ka faɗa da mu ba. Alƙalin an ka kira gidan sarki, aka ce mata ga wanda za ta yi. Gidan sarki aka kira ta, ita ka shi ka faɗa da mu sarki, ba mu ka faɗa da shi ba. In za ka yi adalci, ka yi adalci, in za ka yi zalunci, ka yi zalunci, bai cutar mu da komi. Wallahi mu ba mu ka faɗa da sarki ba, sarki shi ka faɗa da mu. Alƙalin tana nan ai. Akan shari'ar mu aka kira ta, aka ce ga wanda aka so ta yi. Gidan sarki aka kira ta. Amma muka yi magana ku ce wai sarki aka waɗa da shi, waɗanda a can wasu wurare, waɗanda ba su san yadda matsalar sarkin take ba, su a can suna cewa ai ana ɓacin sarki, ana cin mutuncin sarki, ana cin zarafin sarki. Ni a cin zarafin da ba sarki ni mun kai mishi, shi kai mana, ba mu kai mishi ba. Iyakan mu addinin mu, in an ka ce an ga wata mu bi manzon Allah, su mu li ru'yati wa abdu li ru'yati. To bin manzon Allah shi a cin mutuncin sarki? In kan bin manzon Allah shi ya ci mutuncin sarki, wallahi kowa muna shirye mu ci mutuncin shi. In dai bin manzon Allah a ci mutuncin ka, wallahi muna shirye mu ci mutuncin ka. In dai shi na in kana tabi'u ahmadin mutawahhiba wa ana al-muqirru bi annani wahabi. In dai cin bin annabi a bar magana kowa ita cin mutuncin mutane, to wallahi ba mu barin cin mutuncin mutane. Duk wanda ka ce an ci mutuncin shi, to an ci. Don ku san da wannan. Waɗanda a can wasu jihohi suna maganganu, in gaskiya suke so, to su to su same mu mu yi magana da su bana. Su koma can suna jehe-jehe, wannan kansu za su cuta ma. Allah shi da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزل الله، ما نزل الله به، ما ينزله الله على عباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحل ما حرمه الله، ولا يحرم ما حرمه الله، ولا يحرم ما أحله الله. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله من التحليل والتحريم بدون دليل، بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، كما أخبر سبحانه أن من أوجب شيئا أو حرم من غير دليل فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. وقال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، يا عباد الله، من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك ووافقه على فعله فقد أشركه مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه وتعالى أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحله الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله، فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. ولما سمع عدي بن حاتم رضي الله عنه هذه الآية قال: يا رسول الله، إنا لسنا نعبدهم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أليسوا يحلون ما حرم الله فتحلونه ويحرمون ما أحل الله فتحرمونه؟ قال: بلى. قال: فتلك عبادتهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. ‘Yan uwa, ku yi mu ƙasa ga addu'a Allah ya ainihin kawo muna mahita. Waɗanga fitintinu Allah ya gwada mana ƙarshen su. Kuma wannan bala'i Allah ya gwada mana ƙarshe ne, waɗanga kashe-kashe da aka yi Allah ya gwada mana ƙarshen su. A jagorori akan faɗa da wannan ta'addanci, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Wannan minista wanda Allah ya sa an kai zaɓe kuma zaɓen ya yi daidai, nan muna yaba ma ainihin shugaban ƙasa akan zaɓo shi kuma akan ba da shi matsayin minista na tsaro. Don haka kuma muna roƙon Allah, mun san ba musulmi na ba, amma dai muna roƙon mai Allah ya ba shi nasara, saboda nasarar ta kowa da musulmi da kafirai kowa zai huta idan aka kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda. Don haka muna roƙonka duk waɗanda ba su son a kakkaɓe 'yan ta'addan nan, Allah ka tona asirin sunansu ya hito cikin 'yan ta'adda. Kun san addu'o'in da mun ka daɗe muna yi wai duk mai hannu cikin matsalar ga Allah tona mai asiri. To ya fara tona ko bai tona ba? Ya tona ko bai tona ba? Suna nan, Allah ka zaƙalo su guda guda, Allah ka bayyakar da su yadda Allah ya bayyaka wancan na Zamfara. Allah muna roƙonka, ko ɓoye yana cutar mutane, Allah muna roƙonka Allah ka tona mai asiri. Allah duk inda yake, in jami'in tsaro ne, in ɗan siyasa ne, in sarkin gargajiya ne, Allah in mai kuɗi ne, in mai nini ne, Allah muna roƙonka, in mallamin fada ne, in mugun malami ne, Allah duk wanda adda hannu cikin wanga ta'addanci a ɓoye, Allah ka hito da shi ga hili. Allah ka shanya shi ga hili a gane shi kamar rana. Allah ka tona mai asiri. Allah muna roƙonka, mun gode maka Allah da ka karɓi addu'o'in mu kana tona waɗanga kana bayyakar da su. Allah mun gode maka akan haka. Allah ka ƙara muna, la in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma, ka ƙara muna. Duk waɗanda a ɓoye waɗanda ba su hito ba, Allah ka hito muna da su. Allah ka tona asirin su. Allah ka ƙasƙanta su. Allah ka bayyaka su. Allah ka hito da su ga fili. Duk makircin da suka shirya, Allah ka rosa wannan makircin. Allah kai ne mai wayan kuruna wayan kurullahu wallahu khairul makirin.
Allah ka fi kowa iya makirci. Allah, waɗanga makirrai, Allah ka yi musu makircin da ya hina su. Allah ka hito musu inda ba sani ba. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan wa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah, makircin ka ba a iyawa da shi. Allah kwayi mana makirci a ƙasar ga. Allah ka yi mai makircin da bai gane inda makircin yayi. Allah ka tona asirin su, Allah ka kaskantar da su. Bala'in sama da ƙasa Allah ka sa ya gama da su. Fitina sama da ƙasa Allah ka sa ta gama da su. Fitina dare da rana Allah ka sa ta gama da su. Fitina rani da damana da ɗari Allah ka sa ta sauka a kansu. Bala'i duk inda yake Allah ka kawo maƙiyan musulmi, maƙiyan jama'a, masu ɗiban rayukan mutane, ana biyan su cikin kuɗin jinin jama'a, suna shan jinin jama'a. Allah muna roƙonka, duk mai shan jinin jama'a Allah ka tona asirin shi. Jama'a, ku yi ta wannan addu'a. Allah na karɓa addu'a, Allah na karɓa addu'an mu'minai. Alƙawali manzon Allah, duk wanda yayi addu'a in dai ta cika sharuɗa Allah zai karɓa. Don haka muna roƙonka Allah karɓa muna waɗanga addu'o'in namu, kuma ku yi ta yi dare da rana. Lokaci ya taho insha Allah, to na asirin su ya taho. Kun san abinda annabi ya ce, Allah na karɓa addu'ar mumini in bai gaggawa ba. Me ayyan gaggawa ya ce na yi ta addu'a ba karɓa ba, bari in bari. To mu tun shadda muka yi ba mu taɓa bari ba, don haka Allah zai karɓa insha Allah. Kuma Allah yana nan yana karɓar, kuma mun san yana karɓar. Lokaci ko shi sai Allah ya ga dama, don ba gaggawa ya kai ba. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a da shi da Annabi Haruna ga Fir'auna. Bala'in nan bai sauko ga Fir'auna ba sai bayan shekara 40. Don haka mun san in Allah kai muna jinkiri, jinkirin ka na da hikimarka, amma muna so Allah ka gaggauta kare muna waɗanga 'yan iska. Allah gaggauta gudda muna da su. Allah kai muna.